Warahmatullahi wabarakatuh. Wannan bidiyon zai nuna mana yadda za ka yi withdrawing daga cikin SuperEx zuwa Binance ɗinka har ka cire zuwa ya shiga account ɗinka. Yanzu misali, kamar yadda muke gani, gashi nan ET yana 16.3. So in za ka sayar, in already dama kana da shi, za ka zo trade ne. In ka zo trade, in za ka sayar akan market ne, gashi nan, sai ka bar shi akan market. A nan sai ka zo ka sanya adadin amount ɗin da za ka saida ne. Gashi nan ina da 9.16 na adadin abin da zan iya saidawa. So na riga na saida abin da zan saida. Misali, zan saida guda ɗaya. Zan zo nan in sa 1. So idan na sa 1 kawai sai in taɓa sell. Da na taɓa sell shi kenan. In ma duka zan sa kawai zan saida, sai in zo in jawo wannan zuwa haka. So sai in taɓa sell. So bayan na saida ni already yanzu na riga na saida, zan yi withdrawing. So zan je cikin Binance ɗina, misali zan zo in ɗauki wallet address ɗina na USDT. USDT zan zo in ɗauka, gashi ina wallet. So sai in zo in taɓa spot, sai in ce deposit. So in na ce deposit, sai in zo in taɓa USDT. In taɓa USDT to ERC20 zan turo, TRC20 zan turo. Sai in taɓa, gashi nan, Tron TRC20 gashi, sai in sa copy. Da na taɓa kan nan kawai, na taɓa kan nan, so na yi copy. Sai in zo SuperEx. Idan na zo SuperEx, sai in zo ga withdrawal nan. So USDT zan yi withdrawing, gashi nan $16 shine zan yi withdrawing. So wancan sai in yi pasting wancan address da na ɗauko. Anan kun ga sun nuna "Withdraw address format is wrong." Abin da ya sa nuna wannan saboda nan smart chain ne a kai, saboda BEP20 ne. Sai in taɓa, sai in canza in mayar da shi TRC20, gashi nan. Ina taɓawa na yi confirm. So kun ga yanzu ya ɗauka, babu wannan jan rubutun. So kawai nan abin da zan fitar, gashi nan $16 ko in na ga dama sai in danna max. In na sa max, hey, gaskiya charges ɗin yayi yawa, gashi nan. So bari mu gwada BEP20 mu ga nawa ne charges ɗinsu. 1 1 USDT. So it's better ma mu cire da BEP20. So yanzu kawai bari mu je mu ɗauko wallet address na BEP20, sai mu ce BEP20, gashi nan, smart chain za mu sa. So sai mu danna copy, gashi mun danna copy. Sai mu dawo nan, sai mu cire wannan da muka fara sawa, gashi nan wanda muka fara sawa, sai mu cire shi. Mu cire shi. Ayi haƙuri, yauwa. So yanzu gashi nan mun sa smart chain, so ya ɗauka. So kun gani yanzu charges ɗin $1 ne kawai. So kawai sai mu danna withdraw. Idan mun danna withdraw, gashi nan ya nuna mana za mu cire $16, charges shine $1. Sai mu ce confirm. Mun ce confirm, so za a tura mana verification a email da kuma authenticator. Za mu ɗauko na authenticator. So bari mu fara sending na email. So sai mu je email ɗinmu, misali sai mu je email, Gmail. So sai mu taɓa kan Gmail. So gashi nan verification submitted. Oh, ba wannan email ɗin ba ne. So gashi nan Sai mu ɗauki wannan code ɗin da suka tura zuwa email. Gashi, copy, sai mu dawo, sai mu sa a nan. Sai mu je mu ɗauko na authenticator. Kamar yadda na faɗa muku, ni ina amfani da Authy ne, gashi nan. So sai in taɓa Authy ɗina, sai in dawo kan Super X, gashi nan. Sai in taɓa Super X kawai, sai in yi copy, sai in zo in pasting, sai in ce submit. So code ɗin abun nan authenticator ya expire. Copy. Sorry. Gashi nan. Gashi nan ya tafi. So gashi nan yana confirming. So bayan ya confirming, zai sauka a cikin Binance. To gashi ya shigo Binance kamar yadda muke gani. Gashi. So gashi nan a Binance. So wannan shine kawai yanda ake withdrawing. Kawai yanzu sai mu je muyi P2P mu cire shi ya koma cikin account. Yanzu in kun lura, ku lura da nan, gashi nan, nan za ku ga 7,700 ne. 7,700 da naira talatin da abun nan da tara a wannan dala 16. Sai yanzu inda za mu je P2P sai ku ga kuɗi ne masu yawa. Yanzu misali bari mu je P2P. Idan muka je P2P, bari mu nemi wanda zai iya ba mu sell za mu yi yanzu.